والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine maganin mayu sadidan, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan kana jin tsoro kar mayu su kama ka, ko kana zaune a garin da akwai mayu sosai, ka yi ƙoƙari ka dinga aikata wannan sirrin, insha Allahu ba za su samu dama a kanka ba bi iznillahi ta'ala. Amma ba tare da bata lokaci ba, afwa, kuma idan ya kasance mayu ya kama mutum, ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu za su rabu da shi, sai fita daga kaidinsu. Allah uban ya samu dace. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika akan taurarin su, za ka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu, ko ka tura mana sako a comment section namu ko a WhatsApp dan neman ƙarin bayani. Abin da muka bincika game da taurari shine, wato wace irin sana'a ne ya fi dace da kai kayi, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai kayi, ko abin da ya kamata ka dinga aikatawa da abin da ya kamata ka nisance shi don samun nasara a rayuwa. Domin akwai wasu mutane sun daɗe suna yin sana'a ko suna yin aiki, amma ba abin da suka samu daga cikin abin da suke yi. Sai ya kasance wannan hanyar ba nasu ba ne. Kuma haka ma mutum yana aikata wasu abubuwan da bai dace ba, wannan sai ka ga abubuwan da ya sa gaba ya samun nasara. Zai ya kasance abin da yake yi na taurarinsa baya son sa. Haka wannan al'amarin yake. Idan kana son a yi maka bincike, amma sai ka tabbatar ka san wato ranar da aka haife ka da wata da shekara, wato date of birth ɗinka kenan, ko a miladiya ko a hijiriya. Idan ka san ɗaya daga cikin waɗannan, za ka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako. Amma inda baka san shi ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na bincike daban-daban, kuma Allah Ubangiji kaɗai ne masani game da al'amura bayinsa. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan ayan da kuke kallon nan shine ake rubutawa. Wannan ayan shi ake rubutawa kafa 24, kullum ake yin sa kafa 24 kullum. Wannan ayan shine, wannan ayan ita ce innaka mayyitu wa innahum mayyitun, innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan kana rubuta kafa 20 da, afwa, kafa 22 kullum, kafa 22 kullum haka zaka dinga rubutawa, kafa 22 kullum haka zaka dinga rubutawa, kuma zaka yi shi kwana 21. Idan ka rubuta, idan aka wanke, sai ka samu kainuwa da tagargaje, kainuwa da tagargaje. Wannan abubuwa guda biyun shi ake dakawa, sai a tankare ya zama gari, sai ka dan barbada, sai ka sha, sai ka dan rage ragowa, sai ka shafi jikinka. Insha Allahu mayu ba za su iya kama ka ba. Duk inda kake zaka ga ko mayu sun kama ka, in ka yi amfani da wannan sirri, insha Allah sai sun sake ka da yardan Allah. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuba mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako akan comment section namu ko WhatsApp dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.